Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mai girma gwamnan jihar Katsina, His Excellency Dikko Umar Radda, Speaker, Chief Judge Grand Kadi, Farfesa Isa Ali Pantami, Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto, MNI, Dr. Jabir Maihula, Sheikh dan gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, da sauran manyan malamai da almajirai da alarammomi, na muku gaisuwa, assalamu alaikum warahmatullah. A kowa ya taso yakan jingina kansa ga tsarin cewa abin da ya fara yi ko iyayensa suka fara saka shi ya yi shine a kai shi makaranta ya koyi karatun Alkur'ani. Wannan ya nuna mana wannan tarbiyya har yanzu tana nan, kuma wannan tarbiyya ta ba da nasara kuma ta yi amfani, har yau muna cin moriyarta. Alhamdulillah, ina duba wani bayani da aka fitar a shekara ta 2024 na ƙasashe 10 da suka fi yawan hafizan Alƙur'ani. A wani an sa Najeriya ce ta ɗaya, wani kuma an sa Indonesia ta biyu, wani aka sa Najeriya ta biyu, aka sa Indonesia ta ɗaya. Ma'ana muna kanka kanka tsakanin Najeriya da Indonesia wajen wane ne na ɗaya a yawan hafizan Alƙur'ani. Wannan babban nasara ce da muke wa Allah godiya da ya sa ƙasarmu Najeriya ta zamo a gaba-gaba wajen yawan mahaddata Alƙur'ani mai girma. Sannan na biyu, mun ca ɗaukan mataki na ɗaya a gasar Alƙur'ani ta ƙasa ko ta duniya. Yanzu haka ɗan Najeriya, ɗan arewacin Najeriya, ɗan Kano shine ya zo na uku a gasar Alƙur'ani ta duniya da aka gudanar a ƙasar Saudiya. Sannan an samu irin wannan a Sokoto, an samu irin wannan a Katsina, an samu irin wannan a Zamfara. Yaranmu dai sun fitar da mu kunya a magana Alƙur'ani a duniya, ko su zo na ɗaya ko na biyu ko na uku. Mazansu da mata mahaddatan Alƙur'ani suna nan da yawa. Wannan ɓangare ne da ya kamata shi ma mu yi wa Allah godiya. Sannan na uku, an gwada duk yaron da ya samu hadda Alƙur'ani a matakin farko, babu wani fanni da zai je ya karanta wanda za ya asara. Zan ba da misali da abin da muka yi kwanan nan da Profesa a Mansur Ibrahim Sokoto da wasu 'yan uwa, wanda na je wata makaranta da aka yi sauka Alƙur'ani, sai na ga 'yan mata guda 40 duk sun haddace Alƙur'ani izu 60. Sai na tambayi malamin, waɗannan 'yan mata guda 40 da suka haddace ƙur'ani, wani shiri aka yi musu don ƙwaƙwalwar da ta haɗa Alƙur'ani izu 60 aya 6,036, wannan ƙwaƙwalwar za ta iya ɗaukan abubuwa da dama. Saboda haka wani shiri aka yi? Ce wallahi malam, ba wani shiri. Wata ta yi aure, wata ta koma talla, wata ta san da dare mata, amma dai ba mu da wani shiri. To da muka zo muka zauna, sai muka ce to mu mu fito da wani shiri mana mu gwada mu gani. Sai muka yi sanarwa, ina jin duk kun ji, wasu ma sun ji, cewa duk yarinyar da Allah ya sa ta haddace Alƙur'ani izu 60, kuma take secondary school ta samu credit 5, sannan kuma take sha'awar karanta fannin lafiya, tare da wasu sharuɗa da muka sama iyayenta cewa in an taimaka mata ta yi karatun harkar lafiya, za ta ba da gudunmawa ko a asibitoci na gwamnati ko a na community ko kuma na private nata ko kuma dai a cikin ɗakinta ne, amma za ta ba da gudunmawa. Karan farko da muka sanar, 'yan mata 378 ne suka zo. Kowace ga shaidarta na sakandire ta gama, ga kuma shaidarta na hadda Alkur'ani da ta yi, ga kuma JAMB da ta yi. Mun ce sai an samu daga 170 zuwa sama. Abin mamaki, bayan mun sanar, an ɗauki nauyin yara yanzu guda 35, an sama musu jami'o'i daban-daban daga cikin waɗannan 'yan mata mahaddatan Alkur'ani, kuma duk fannoni na lafiya suke karantawa, ko musamman abin da ya shafi harkar mata.
Kuma abin mamaki, kwamitinmu da ke bibiyarsu sun je sun tabbatar mana cewa waɗannan yara da aka tura, babu wata ɗaliba a ajinsu da take finta maki a kowane fanni. Ya nuna mana buɗewar ƙwaƙwalwar da suka samu na Alƙur'ani shi ya taimaka musu suke yin ƙoƙari a wannan. Kuma alhamdulillah, wannan tsari mun ci gaba da shi. Yanzu haka mun wa yara sama da 200 interview waɗanda suka haddace Alƙur'ani mata. An yi a Maiduguri, an yi a Yobe, an yi a Sokoto, wanda ya haɗa Zamfara da Kebbi da Sokoto, ƙarƙashin jagorancin Profesa Mansur Ibrahim Sokoto. Sannan an yi a Maiduguri ƙarƙashin jagorancin Dr. Abubakar Kyari. Sannan an yi a Yobe ƙarƙashin jagorancin Dr. Yahuza. Sannan kuma an yi a Kano, wanda ya hana da 'yan Katsina sun je, da Kaduna da Jigawa sun je. Kuma mun samu yara mahaddatan Alƙur'ani mata waɗanda suka zo da takaddunsu, sun yi karatun, kuma suna son a taimaka musu ci gaba. Kuma alhamdulillah, bayan mun ba da wannan sanarwa cewa duk wanda yake da ikon ya ɗauki nauyin wata yarinya da ta haddace Alƙur'ani ta je ta ci gaba da karatun zamani, musamman a harkar kiwon lafiya, mun samu ta goma shi. Wani ya ce ya ɗau 10, wani ya ce ya ɗau 20, wani ya ɗau 20, wani ya ɗau 50. Vice President ma ya kira ni da ya ga wannan sanarwar, ya ce shi ma zai ɗauki guda 100, kuma ya ce mu tura su su 100n su je su buɗe account a Zenith Bank, zai dinga tura musu 100,000 duk wata, kuma zai biya musu har su gama karatu. Yanzu haka mun kai guda 18 university ta Azare ta Science and Technology. Wannan ke nuna mana ashe kenan Alkur'ani daraja ne, kima ne ga mutanen Najeriya da mutanen arewacin Najeriya. Sannan na huɗu, addu'o'i da ake samu da sauka Alkur'ani da ake yana cin abin da ya tare mana bala'i. Wannan addu'a da kuke, alaramomi, da karatun Ƙur'ani da koya ma yara karatun Ƙur'ani yana cin abin da ya bamu nasara, muke samun sauƙi. Muna ƙara, muna roƙon Allah ya ƙara mana wannan sauƙi. Sannan abu na huɗu, shi wannan tsari na almajirai tsari ne fa da yana da tsarinsa. Kamar yadda ɗan gidan shehi ya faɗa, ba fa kara zuba ake wannan karatun ba. Wannan karatun yana da tsari, yana da muƙamai, yana da matakai. Idan ka je makarantar allo a koya maka karatun allo, to ana bin matakai daban-daban. Za ka fara da ƙolo, zuwa titiɓiri, zuwa gardi, zuwa hafizi, zuwa alaramma, zuwa gwani, zuwa mahiru, zuwa gangaren kafi gwani, wane gwani ciki falshakku. Idan ka ɗauko tsarin, mahiru shine professor, PhD shine gangaren, mai master degree shine gwani, HND shine alaramma, NCE shine hafizi, WAEC da SSCE shine gardi, primary shine titibiri, nursery shine ƙolo. Zaka haka tsarin ya taho. Na'am. So in ka taho a tsarin, zaka ga in ka je abin da ake fara koya maka shine baki, kamar alphabet kenan. To kuma wani dabara da Allah ya ba mutanenmu da zaka'i a duniya wanda ba za ka samu irinsa ba, shine yadda suke koyar da hurfa, yadda za ka gane. Sai a ce maka alu, an baki, wau, zal, ba, alif baki, lallan haƙuri. Alif taɓare, akwai hasaɓe, akwai ha ƙarami, akwai ha babba, akwai shin mai ruwa, akwai sinƙe ƙashashiya, akwai fifa iya ya zawaidi. In ka iya wannan, to kuma sai a shigar da kai ka fara koyan baki, kana haɗa baki. Daga haɗa baki sai ka fara farfaru, sai ka fara kaza, haka yi saukar zuƙu, ka yi saukar, ka yi tilawa, ka shafari, haka yanka takarda a makalla. So wannan tsari na Alƙur'ani mutane sun mai da shi ibada ne, shi yasa ake yin sa duk a shekarun nan da aka yi tsarin har yau bai karye ba. Kun sa abin da ya karya tsarin a wasu gurare? Abu biyu ne tak: rashin ba wa mahaddatan Alƙur'ani aiki da kuma rashin giredin ilimin cewa in ka gama wace takarda za a baka. Yanzu za ka samu gangaren alaramma ya haddace Alƙur'ani, ya karanta littafi tun daga Ahalari har zuwa Risala, har zuwa Muktasar, tun daga Ƙula Sheik har zuwa Fala Ishkala, amma bai da makoma a wannan tsarin. In ya ce yana son ya tsaya kansila, ba wanda zai bashi. Duk da wannan karatun nasa, ko kansila ba za a bashi ba.
Wannan shine matsala. Mun yi wani taro a Jami'an Bayero wanda aka yi magana akan cewa ya kamata mu canza system ɗinmu ya zama kowane fanni mutum yake so ya karanta zai iya karanta shi da Arabic kamar da zai iya karanta shi da boko. Da za a yi wannan, a ce in ka je language ya zama choice ne. In ka je jami'a za a ce maka kana son kai medicine da Larabci ko da Turanci ko da Faransanci ko da Cananci, kana son kai law da wannan, kana son kai mass comm da wannan, sauran fannoni a ba mutum choice. Wallahi resources da muke da shi na ƙarfin Arabiya da ƙarfin Larabci da ake da shi a arewacin Najeriya, da za a saka wannan a cikin system cewa za a dinga karatun zamani da shi, ina tabbatar muku malaman da za mu haifa suna da yawa. To wannan shi ma yana cikin abin da za mu duba. Sannan ni ma kamar yadda kuka shina daga gidan makarantar Alkur'ani ta allo na fito, amma da muka zo sai muka kawo tsari, sai na buɗe makaranta Zamzam Islamic College. Mun zuba 'ya'yanmu sun fara hadda Alkur'ani. 'Ya'yana duka maza da mata wajen guda 11 duk sun haddace Alkur'ani. Kuma mafi yawansu akwai ɗaya wanda bayan ya yi hadda Ƙur'ani na kai shi Azhar ya je ya digiri, na kai shi Madina Jami'ar Musulunci shi ma ya je ya digiri a nan, kuma yanzu ya zo yana koyar da Alƙur'ani ɗin. Akwai ɗayan shi ma bayan ya haddace Alƙur'ani na kawo shi nan Alƙalam ya yi digiri, ya yi masters, yanzu yana matakin PhD, kuma shi ma almajiri ne mahaddacin Alƙur'ani. Akwai ɗayar ita ma ta haddace Alƙur'ani, na kai ta Masar, yanzu haka tana medicine ita da mijinta a jami'ar Helwan University da ke Azhar da ke Masar, suna wato karatun medicine, kuma ta haddace Alƙur'ani, alhamdulillah ce. Ɗaya daga cikin mata na ita ta zo na ɗaya a gasa Alƙur'ani da aka yi ta ƙasa a izu 60 da tafsiri. Kuma yanzu haka ta gama digirinta a Skyline University, ta karanta biochemistry, kuma ta fita da first class, kuma mahaddaciya ce, alarammiya ce. Ashe koya ma 'ya'yanmu Alƙur'ani, kuma yanzu haka muna da wani shashi da ake hadda Alƙur'ani a shekara ɗaya. Yara suna hadda. Yanzu Allah ya sauƙaƙe abin ne, ba a shan wahala irin ta da. So abin da muke buƙata yanzu, Excellency, a shawara ta abu huɗu ne tak cikin abubuwan da malamai suka faɗa. Abu na farko, a kasa makarantun nan kashi uku: masu zaman kansu, na community da na gwamnati. A ware su haka uku. Masu zaman kansu su ne makarantun da wani alaramma ko wani gwani ya kafa, shi yake tafi da makarantarsa, shi da 'ya'yansa da almajiransa, a yi masa rijista a haka da sunansa. Community, wanda jama'a unguwa ko gari suka kafa, suka kawo 'ya'yan, suka ɗauko malamai suke biyan su. Wanda gwamnati ta kafa kuma gashi nan ta gwamnati ce, muna da su ana jin a Katsina suna da yawa wanda aka yi na gwamnati, wasu suna aiki, wasu ba sa aiki. To Excellency, a fara da wannan kashin. Na biyu, abinda Profesa Isa ya faɗa cewa a samar da tsari na wato abin da ya shafi a koyar da sana'o'i a makarantun Alƙur'ani da koyar da ilimin zamani a cikin makarantu na Alƙur'ani. Idan an yi wannan, sai a tallata tsarin, ba tilas. Duk wanda ya karɓi wannan tsarin, na gwamnati dole su yi, na community dole su yi, amma masu zaman kansu a tallata musu. Duk wanda yake son ya ci moriyar abin da gwamnati za ta yi guda takwas a kowace makaranta, to ya karɓi wannan tsarin na ya rijistan ɗalibansa, ya tantance yawansu da garuruwansu da shekarunsu da inda suka fito, da ma gwaggwajin lafiyarsu da genotype ɗinsu da sauran abubuwa da ya shafe su. In ya yi wannan, na biyu, ya karɓi wannan tsarin. In ya karɓi wannan tsarin, to gwamnati za ta yi masa abu takwas. Na ɗaya, za a zo a gina masa makarantar. Na biyu, za a sa masa sola. Na uku, za a yi masa rijiya don a dinga samun ruwa. Na huɗu, za a yi masa banɗakai wanda ɗalibansa za su dinga yin amfani da su. Na biyar, za a ɗauki ɗaya daga cikin ɗalibansa a koya masa yadda za a dinga wa ɗalibai aski, ya zama duk sanda ake buƙatar aski akwai wanda ya iya a ciki. Na shida, za a ɗauki ɗaya daga cikin ɗaliban a koya masa yadda za a kula da harkar lafiya. In wani ɗalibi bai da lafiya, Wannan ɗalibin ne zai dinga kai su asibiti ko yana kawo primary health care ana kula da su. Na bakwai, ya zama cewa za a yi musu tsarin ciyarwa, wanda mun fara wannan tsarin da wani ɗan kati da aka yi shi kamar a card reader, wanda za a sa ma yaro a wuya. Idan wacce aka ce ta dinga yin abinci a makarantar tana ci da mutum 200, to za su zo da safe za ta ci da mutum 200, za ta yi abinci mutum 200 da rana da daddare. Kowane yaro in ya zo zai ba da katinsa a zira, in ya reading sai a bashi abincinsa ya tafi. Kwamitin da suke monitoring don a tabbatar ana yin abincin nan a lokaci da adadinsa da kuma ingancinsa za su zo su duba wannan su tabbatar cewa ana ciyar da waɗannan ɗalibai. To duk wanda ya wannan zai ci moriyar wannan. Sannan kuma za a sa wa malamin albashi, a dinga bashi wani abu da zai kula da shi. Sannan za a inganta sana'ar da ake yi a makarantar, domin yadda ake faɗa, alarammomi fa suna da sana'o'insu. Yanzu ka dubi kan His Excellency mai girma gwamnan jihar Katsina, ka ga hular da ya saka. Wannan hular da Excellency ya ado da ita, Speaker ya ado da ita, Professor Isa Ali Pantami ya ado da ita, Professor Mansur ya ado da ita, Dr. Jabir ya ado da ita, Alaramma Sheikh Afwan da Sheikh Dahiru Bauchi, Sheikh Nasiru Sheikh Dahiru Bauchi da shi ya ado. Wannan hulunan suwa suka ɗinka su? Ka duba kan shugaban ƙasa, ka duba kan manya-manyan shugabanninmu, wannan hulunan fa duk almajirai suke ɗinka su. Wannan ado da ake yi na kwalliya, na kufta da na babban riga, na san lokacin da Sheikh Ja'far Mahmud Adam yake yin wannan aikin na kwado da linzami. Na san lokacin da yake wannan yana neman Alkur'ani yana fage. Saboda haka sana'a ce ta kwado da linzami. Yankan farce, wanda in aka zamanantar da shi, har kai Excellency za ka iya zuwa wata rana ka ce wani alarama yanke maka farce, saboda an zamanantar da abin, an gyara abin, an bashi kanti, an bashi jari, an koya masa. Sannan kuma suna yin rubutun Alkur'ani, wanda shi ma ana son a taimaka za a iya cewa Excellency ya sa gasar rubutun Alkur'ani a Katsina State. A zo da gwanaye, a ce duk wanda ya rubuta Alkur'ani da ka, ga kwamitin da suke dubawa, a wata kaza gwamnati za ta yi masa kyauta kaza, kuma za ta sa Alkur'anin a ajiye shi a gidan gwamnati saboda a dinga tuna da shi. Sana'a ce. Zayyana, zayyana da ake yi, alaramomi su suke yin zayyana in za a yi sauka. Wannan zayyana ƙwarewa ce ta yin ado da rubutu na Alkur'ani. Akwai sana'a ta abin nan, wanki da guga, wanda babbar sana'a ce yanzu a duniya. Akwai injinan ma da ake wanki, akwai injinan guga, akwai injinan busar da kaya. In aka ce masu sana'a alaramomi da suke wanki da guga, gwamnati za ta taimake su ta zamanantar da sana'ar. Ya fi a koya masa wacce ba ta da riba ko wacce bai san kwastomanta ba. Amma ya iya wanki da guga, a koya masa. Ya iya gyaran farce, a koya masa. Yana yin hula, a siya. Yana yin zayyana, a siya. Yana rubuta Alkur'ani, a taimaka masa. Yana yin yankan farce, a taimaka masa. Waɗannan sana'o'in, yana noma, wani yana kiwo, a taimaka masa. In aka yi wannan, alarammomi za su karɓi wannan tsarin da sauri kuma za su yi amfani da shi. Na biyar, abin da Sheikh ya faɗa cewa lalle in ana son wannan tsarin ya yi nasara, in an zo a dinga gayyato malaman su da suke koyarwa su zo su zauna a gurin. Kowace tsangaya a turo malaminta ko wakili su zo su zauna, a ba su dama su yi magana menene matsalarsu da wannan tsarin da gwamnati ke so ta ɗora a kai. Me matsalarka? Tunda yanzu mun ji gidan shehi ma ana gama karatun Qur'ani a je ai boko. Inda shehi kake takama, in boko kake so ga zama, ga Professor Isa Ali, dan tsangaya ne, amma gashi professor ne yanzu a ilimin kwamfuta. Ga wannan shi ma kowa ya tashi zai ce shi ma daga tsangaya yake, kuma yanzu ga abin da ya zama. Ashe kenan ba yaƙi ake da tsarin tsangaya ba, so ake inganta tsarin tsangaya ya dace da zamani. Excellency, zagayen da muka fara na tsince yara akan titi, yanzu haka na ɗebo yara guda 250 da suke kwana a cikin gada, suke kwana a kasuwa, suke kwana a tasha. Wannan 250, 50 daga ciki na nan ne, na Katsina ne. Amma yanzu suna nan a hannun mu ajiye yau wasan 8. Mun tantance su, mun je kai su asibiti an duba lafiyarsu, mun kuma tantance matsayinsu na karatu. SUBEB sun zo, a wannan UNICEF sun zo, UN sun zo, har Al Jazeera sun zo sun yi hira da mu akan yadda muka yi muka tsince waɗannan yara da kan titi da koma koma da muke so su koma.
To sai malamai suka ba da shawara, barin Professor Burodo da Professor Babangida, Sheikh Abdul Wahab da Dr. Sa'idu Dukawa sun zo suka ba da shawara a kirawo iyayensu a zo a zauna, tunda an samar da tsari su ci gaba da karatun nan, kowane gwamna ya ɗauki nauyin nasa, sai ya zama an ci gaba da kula da su har a kai su matsayin university kafin a sallame su, domin an ba iyayen za su sake sakin su ne su dawo kan titi. Kuma kaso 65 da muka gano, kamar yadda Malam ya faɗa, an kai su ne da niyan su karatun Ƙur'ani suka ɓace. Yanzu akwai 100 a Bayero, sun kai 100 wanda mu gano iyayensu ba ko? Nawa ne wanda mu gano iyayensu ba da gidansu? 75 daga cikin yaran nan 230 har yau ba mu gano gidansu ba, ba mu gano iyayensu ba, ba mu gano garinsu ba, ba mu gano inda suke ba. Wani ma daga cikin yaran cewa mana babarsu ce ta zo ta aje su a bakin titi da shi da ƙaninsa, ta juya ta tafi. Daga ina kuke? Babu. Wani gari? Babu. Suna na a hannunmu. In ka je duk sanda ka shigo Kano zan kai ka ka gansu, kai musu interview. Wannan walima ma da naje kwanan nan, naje na musu walima, mun ci abinci tare da su, mun sa an musu ɗinki, an zo su bai sun zo sun tantance su, an ware 'yan firamare, an kai alaramomi suna koya musu Alƙur'ani. Wata ƙira'a da wani yaro ya yi, duk abin da aka biya masa so ɗaya so biyu ya haddace, kuma a titi aka tsince shi. Wannan ya nuna mana kenan ashe cewa sai mun ba gwamnati haɗin kai, sai mun ba alaramomi haɗin kai, sai mun ba wannan tsarin haɗin kai. Insha Allahu za a wayi gari nan gaba mahaddatan Alƙur'ani su ne likitocinmu, su ne injiniyoyinmu, su ne shugabanninmu, su ne malamanmu, su ne masu mana lacca. Kowa ya ce bismillahir rahmanir rahim kafin ya duba ka, yana tilawa, yana tuka jirgin sama. Irin wannan tsarin Allah ya taimake mu, za a samu tarbiyya a cikinsa, za a samu tsari a cikinsa. Amma yana buƙatar haƙuri da juriya da saka hannun gwamnati da amincewa alaramomi da ko ba da haɗin kai. Sannan in ma alaramomi iyayenmu ba su ba da haɗin kai ba, an yi wannan tsarin tare da su, to tsarin fa tafiya ake yi, islamiyya da tafizul Qur'an tana cinye shi kaɗan kaɗan, cinye shi ake kaɗan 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 kaɗan. Don yanzu kafin ka ga tsangaya 10 sai ka ga tafizul Qur'an guda 50. Tafizul Qur'an yanzu tafi yawa, amma hadda mai ƙwari tafi yawa a tsangaya. Amma kuma tajawidi da wakilci da ake samu, wanda suka tsallako daga can ne suka dawo nan, su suke zuwa suke wakiltar mu. To kaga ashe kenan akwai buƙatar haɗa tajawidi da Ƙur'ani da haɗa sana'a da kuma ilimin zamani. Kuma abin mamaki, wallahi duk sanda ka kai ɗanka ya karatun Alƙur'ani, idan ka ce masa ya zo ya karatun zamani, baya shan wahala, kuma ba sa lalacewa. Wannan albarkacin Ƙur'anin da addu'an iyaye sai ka ga mutum ya hau hanya ya kama tafiya. So da haka alarammomi, ku ci gaba da karantarwa, a ci gaba da jan baki, a ci gaba da fassara baki, a ci gaba da koya ma yara Alƙur'ani, a ci gaba da koya musu yadda za su karantar da Alƙur'ani, a ci gaba kuma da sanin fassarar Ƙur'ani da ma'anarsa. Abin da muke buƙata yanzu shine a yi Quranic University. Ya zama wannan makaranta an yi ta ne zalla ga Alƙur'ani da ilmummukansa. Quranic Science University. Abin da za a yi shine aya 6,036 nan, kowace aya ɗauke ta a yi bincike a kai a ga ilmummukan da ke ciki. Ƙarƙashin wannan za a iya yin baje koli na fassara Ƙur'ani da rubutun Ƙur'ani da kayan Ƙur'ani. Yanzu 'ya'yan ba san meye holama ba, wani bai san meye gamba ba, wani bai san menene a me gafaka ba, wani bai san korami ba, wani bai san holama ba, wani bai san jirge da kafe ba a wajen yankan alƙalami, wani bai san zige ba, wani bai san ƙaro ba, wani bai san kaza da kaza ba. To duk waɗannan abubuwa akwai buƙatar a san su, a nuna wa yara ga abin da muka gada daga iyayenmu, a koya musu waɗannan baƙaƙe. Sannan wata shawara da na baya kuma na ga ta fara amfani shine buga jarida ko kuma buga labarai na musamman a cikin harshen ajami wanda aka yi shi da baƙaƙen Larabci. Da a Kano akwai wata jarida ana kiranta Alfijir. Alfijir. Wannan Alfijir, gudunmuwar da ta bayar wajen wayar da kan alarmomi su gane manufofin gwamnati ba kaɗan ba ne. Sannan akwai wani gwani da ake kiransa Hadarin Kwami. Ya yi wata dabara da za a koya wa mutum Turanci da baƙaƙen Alƙur'ani. Eh, da baƙaƙen Alƙur'ani za a koya mutum Turanci.
In ya tashi irin su go, sai ya rubuta gambaki, sai ya wau, sai ya masa ɗauri. Eh? Ta haka a makarantarsa yanzu suka tara suna ta turanci, amma kuma da baƙaƙen Alƙur'anin ya koya musu turanci, kuma da haka ya koya musu lissafi. Saboda kullum ɗan adam ka zo masa da abin da iya yarda da shi, ka nuna masa zai samu zamanin a cikin abin da ya yarda da shi, ya fi ka ce za ka canza masa system ko ka mai da shi baya ka ce ba malami ba ne. Saboda haka muna fata, Excellency, wannan shiri da ka ɗauko, Allah ya ma albarka, Allah baka ikon tabbatar da shi. Abubuwan da na faɗa na rubuta su mataki-mataki, ga su nan insha Allah na yi ne a taƙaice. Muna fata Allah ya ba da sa'a, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya albarkaci wannan jiha tamu ta Katsina, Allah ya mata albarka. Tsaro, Allah ya ƙara inganta tsaro. Kana ƙoƙari, amma a ƙara ƙoƙari. Allah ya ƙara inganta tsaro, Allah ya ƙara zaman lafiya a wannan jiha, Allah ya mata albarka. Yadda ta shekara dubunnai ana karatun Ƙur'ani da karatun ilimi a wannan jiha, Allah ya ɗorar da shi, Allah ya ƙara zaman lafiya. Waɗanda suke kawo ta'addanci da zubar da jini, Allah ta'ala ya mana maganin su. Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya shiga lamarinka. Gwamna, da nan ka sa mu zuciyar mu ta da kai hawaye akan yadda harkar tsaro ta dame ka. Wannan al'amari ne mai damuwa sosai, saboda kashe al'umma da ake yi, mutum ɗaya a kashe shi ya fi sauƙi ka je ka rushe Ka'aba. Kun dai ga darajar Ka'aba ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ran mumini ɗaya ya fi Ka'aba daraja a gurin Allah. Da a kashe musulmi ɗaya, ƙara a je a rushe Ka'aba, ya fi wa Allah sauƙi. Da haka masu zubar da jini, masu ta'addanci, ku ji tsoron Allah. Wallahi Allah ba zai yafa laifi biyu ba. Wanda ya mutu yana shirka da wanda yake kashe mutane da gangan. Har sai an je gaban Allah, wanda ka kashe ya riƙe hannunka, kun tsaya gaban Allah. Ya ce, "Allah, salhu lima qatalani." Allah, tambaye shi me nai masa? Na tafi kasuwa, na tafi gona, na tafi kiwo, na tafi zumunci, na tafi ɗaurin aure, ina sallah a masallaci, ya zo ya kashe ni. Allah, tambaye shi me nai masa. Babu wani laifi mai girma a gurin Allah bayan shirka wanda ya kai a zubar da jini. Saboda girman zubar da jini, ko da kuskure aka kashe mutum, Allah bai yarda mutum ya tafi haka ba. Idan ka kashe mutum bisa kuskure, sai ka yi azumi 60. Kuskure kai ka kashe mutum, sai ka yi azumi 60, kuma sai ka ba da miliyan 150 da iyalansa a matsayin diya. Shi kuma Allah kai ma azumi 60. Idan ba ka da miliyan 150, in kiwon raƙuma kuke, sai an karɓi raƙumi mai sunan raƙumi guda 100 za a karɓa a hannunka a ba dangin wanda ka kashe. In saniya kake kiwo, sai an karɓi shanu shanu guda 200 a bakacin ran da aka kashe bisa kuskure. Idan awaki kuke kiwo, sai an karɓi akuya 2,000 a kan kisan kai da aka yi bisa kuskure. Idan wato dinare kuke amfani da, sai an karɓi dinare 1,000. Idan azurfa ce, sai an karɓi 12,000. Idan kayan kwalliya kuke na asin da asin, sai kun ba da set da takalmi da riga da hula da wando da takalmi da agogo da link kala 1,000 za a ba waɗanda aka kashe musu ɗan uwa. Idan ba ku da kuɗin, sai a nemi duk danginka da suke da alaƙa da kai, gwamnati ta yanyanka musu kowa abin da zai kawo zuwa tsawon shekara 3. Ku haɗo wannan kuɗin da ɗan uwanku ya kisa bisa kuskure. Na kuskure kenan. Na ganganci kuwa, Allah ya gaya maka abin da zai maka guda huɗu, kuma ya faɗi abin da za a yi ma a duniya. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Wanda ya kashe mumini da gangan, da ganganci, ya san rai ne, ya san mutum ne, ya san ma'asumi ne, kai ko wanda ba musulmi ba, sai da malamai suka kasa su kashi huɗu. Suka ce akwai musta'amin, shine wanda aka bashi biza ya shigo ƙasa, bai halatta a kashe shi. Akwai zimmi, wanda aka yi alkawarin zaman lafiya da shi, ba za a kashe shi ba. Akwai wanda yake wato musta'amin, zumbi, sai muslim, musulmi ma'asumud dam. Ba a halatta a zubar da jinin musulmi ta kowace hanya, sai dai a kai shi kotu, in an tuhume shi da kisan kai, alkali ya tabbatar. Shi ma in aka ce an kashe mutum, sai mutum 10 suka zo suka ce babanmu ne, sai ɗaya daga cikin 10n ya ce ya yafe, to in sai dai a koma diya, saboda cire Mutum ɗaya daga cikin mutum 10 masu neman jinin, ba za a kashe wannan mutumin ba, sai dai a koma a je a diya. Idan aka same ka kace sai na kashe ka, ka gaya wani kuna faɗa, kawai washe gari sai aka gawarsa, to sai a kamo ka. An samu lausu. Wannan lausu sai a ce ai ka ce za a kashe shi kuma gashi ya mutu. Wallahi ba ni bane. A ce a'a, ai ka ce za a kashe shi, an samu lausu. Sai ka yi rantsuwa 50 ba kai ne ka kashe shi ba, sannan a maka bulala 100 kuma a ɗaure ka shekara 1. In ko ka ga gawa da wuƙa a jikinta da jini, to ka ruga da gudu. In ka zo mutum ya ce cire min wuƙan nan, kana cire wuƙan nan sai ya mutu, an samu lausu. Ga wuƙa a hannunka, ga gawa, ga jini, kuma ba kowa. To kafin ka fita a musulunci sai ka sha wahala, saboda ba abin da yake da mahimmanci irin rai. Allah bai yadda ba, dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun. Jininku haramun ne, dukiyarku haramun ce, mutuncinku. Masu shiga social media su zagi wancan, su yi wancan ƙazafi, su yi wancan ƙarya, su yanke magana wancan su jona da ta wancan, su ɗauko hoton wancan su yi masa aiki, su ce wane ya zage shi, su haɗa fitina. Waɗannan dama tsinannu ne a musulunci. Shirarul khalqi almasha'una bin namimati, almufarriquna bainal ahibbati, albaguna lil bura'il aib. Sharrin mutane masu annamimanci, masu haɗa faɗa, masu haɗa rigima, waɗanda ba sa son a zauna lafiya, masu yi wa mutane ƙage, masu ƙirƙirar magana su juya ta, ko su yanke magana farko su jona tsakiya, ko su cire ƙarshe, ko kuma wani yana magana akan wani daban su ɗauko hoton wani su ɗora a jiki su ce kaji ya zage ka. Ba da magana ba da shi yake ba, amma sai a haɗa su faɗa. Waɗannan suna haifar da fitina, la'anannu ne. Yuridu an tashir fahishatu fil ladzina amanu, waɗanda suke son alfasha ta yaɗu a tsakanin jama'a, Allah ya la'ance su. Duk wannan samara ce ta aiki da Qur'ani. Da haka mai girma gwamna, Allah ya taimake ka. Abubuwan da ka ɗauko na alheri, Allah ya baka ikon aiwatarwa. Wannan jiha taka, Allah ya ƙara mata lafiya da zaman lafiya. Abinda akwai kuskure a cikin, Allah ya bada iko a gane. Allah kuma ya sa wannan tsari da aka yi ya fara aiki nan take. A ɗauki makarantu goma goma a kowace local government, makarantu 10 ko biyar biyar, a ce an fara da su. In aka fara ɗabbaƙawa, zai fi a ta magana a ta tafiya. Alaramma nawa ne a local government 36? A ce kowace local government a ɗauki makarantu biyar. Makarantu biyar ɗin sun yadda za su bi wannan system, za a yi musu wannan tsari, sai a fara aiwatarwa, ko BBBB ne ko ɗaiɗaiɗaiɗai ne. Jama'a su zo ƙasa a zagaya a ga wata makaranta da gwamna ya canza tunanin malamin, ya canza tunanin ɗaliban, ya canza tsarin makarantar. Malamin suka yadda za su bi tsarin da za su yi karatun Ƙur'ani, su haɗa da zamani, su haɗa da sana'a, su samu aikin yi. In aka samu makarantu wato 100 ma a zamaninka ka canza wannan, wallahi ba ƙaramin nasara kai ba, Excellency. Muna maka fatan alheri. Wassalamu alaikum.